Bismillahirrahmanirrahim. Wata kishiyar kashi na 28. Tare da anti muka koma gidan. Bashir na zaune a falo, muka wuce ɗaki na. Wayata da na gani ta tuna min da gida. Wa zan kira na gaya wa wannan mummunan labarin? Alhaji Karami zuciyata ta raya min. Nan da nan na danna masa kira, cikin sa'a ringin biyu ya ɗaga yana cewa, wato a kwanakin nan dai Ma'u tana yi da ni irin wannan kira haka akai akai. Kuka na fashe masa da shi sosai, ya shiga tambaya ta ya aka yi. Da ƙyar na iya tsagaitawa na ce masa Bashir ya sake ni. Sai da yayi salati ya sanar da Ubangiji kafin yayi shiru na dan wani lokaci ya ce, Ma'u, kowa da kalar kaddararsa a rayuwa, ki yi haƙuri, ki ɗauka jarabawa ce daga Ubangiji, idan kika jure sai ki samu sakamako mai kyau. Yanzu kina ina? Alhaji Karami ya faɗa cikin jimami. Sai da na jashi sheka kafin na ce ya ce ya bani iya yau na kwashe kayana na bar masa gidansa. Ya yanzu ina gidan, kayan nake haɗawa. Shikenan, ki haɗa iya abin da ya samu, bari na kira Abubakar dan ya ce min yau zai shigo nan. Idan ya so ko hotel ne sai ku zauna kafin gobe a duba miki gida zuwa mu ga yadda hali zai yi. Ki daina kuka, sannan kar ki kira kowa a gida ki gaya masa, kin ji ko? To yaya, nagode, Allah ya saka da alkhairi, na faɗa kafin muka yi sallama. Na ci gaba da taya an ta haɗa kayan dan tuni ta sauke kayan wardrobe ɗina tsaf, tana ta ɗura su akwatuna. Sai da muka kwashe komai dan sai da muka haɗa da manyan jakunkuna bako da muka zuba abubuwa daga Gombe. Dama in na cire kayan ciki sai na ninke su na ajiye da rabon za su min rana ashe. Har kayana na ɗakin Bashir sai da ta kwaso komai bayan da ta yi masa watsa-watsa da nasa a ƙasa. Da muka gama da nawa kayan, ɗakin yara muka koma, lokacin Bashir ya bar gidan. Samu muka shiga haka nan muka samu muka shiga haɗa musu kowa nasa kayan akwati. Kafin wani lokaci mun gama, anti ta fita ta samo mana samari guda uku suka ringa ɗauka suna kaiwa gidanta. Muna fito da akwatunan ƙarshe kenan yayi Abubakar ya tsaya da motarsa a ƙofar gidan. Rabban da ya zo tun da Bashir ya aure Amira suka samu saɓani, sai dai mu haɗu da shi a gida idan na je Gombe ko mu yi waya. Kai tsaye na faɗa jikinsa na fashe da kukan da na samu da ƙyar ya tsaya min ɗazu. Yana bubbuga bayana ya ce, ki shiru Ma'ulle, abin da ya sa kenan, abin da yake so kenan ya ga gazawarki bayan shi yayi asara baki ba. Tare da shi muka shiga gidan antin, muka tarar da baba ya dawo. Cikin mintuna cikin mutuntaka suka gaisa, baba ya shiga bashi haƙuri akan abin da ya faru kamar shi yayi laifin, sannan ya gaya mana ya samu an bani gidan kuma har da 50% discount akan kuɗin hayar ma suka bayar, kuma ya biya, yanzu zai kira kamfanin masu wankin gida su zo su gyara. Yanzu sai mu je mu ga gurin da ga nan an bashi. A tare muka fito gaba ɗaya gidan, lafiyar su kalau dan daman ba a daɗe da gyara sa ba, ƙura kawai yayi. Sai yana da ya ɗanyi saboda babu mutane a ciki. Muna tsaye ma sai ga kamfanin da ya kira sun zo da kayan aiki. Cikin ƙasa da awa ɗaya suka wanke gidan tas har bangwaye, sai da suka wanke ko ina ya ɗauki ƙyalli. Ban sani ba ashe tunda muka shiga yayi Abubakar ya kira Alhaji Karami ya gaya masa maganar gidan, sai ganin motar kayan furnitures ne sun zo da saitin gado da kujeru har da labulaye da carpet kamar wasu kayan amarya. Nan da nan suka shiga ɗaurawa kuwa. Muna fitowa wajen gidan motar makaranta ta sauke su Aliyu. Da mamaki suka tsaya suna kallon gidan Farida. Farida ce ta ce mini, mami, gida za mu canza, na ga ana saka sabon kaya a nan. Gaba ɗaya kasa kallon su na yi dan ji nake yi wata sabuwar karaya tana zuwar min idan na dube su din. Yaya za su ji idan suka gane mun rabu da mahaifinsu? Fitowar da yaya Abubakar yayi daga cikin gidan ce ta cece ni daga tambayoyin da suke min. Suka nufe shi da murna suna ta makalkale shi. Na sulale na shiga gidan anti, ban sanya Aliyu yayi da su ba, sai dai na jiyo ya riko hannaye na yana cewa, sai dai na ji Aliyu ta baya na ya riko hannuna yana cewa, mami, me ya faru, kukan me kike yi ne? Aliyu ya wuce shekarun da zan ce zan yi masa wayo. Kai tsaye ina hawayen na ce masa, Aliyu, mun rabu da abu ɗinku, ku je ku duba idan akwai sauran abin da ban ɗauko muku ba a ɗakin ku na wancan gidan, za mu ku je ku ɗauko, za mu koma wancan gidan ne. Gaba ɗaya sai yaron ya kasa magana, ya tsaya yana kallo na. A sanye ya saki hannuwa na ya juya ya fita. Daidai sanda ita ma Amna ta shigo, ina jin sa ya ce mata su je waje. Na raka su da ida har suka fice daga gidan. Rayuwa kenan, dan adam yana tafa bai san abin da zai same shi ba a mintunan da suke gabansa. Ɗazu da safe na tashi da yaƙinin gyaruwar al'amura a tsakanina da Bashir, ga labarin abin farin cikin da ya same mu. Ban san mummunar kaddara na tafa tana shirin shafa duk wani farin ciki da nake shiryawa ba. Shafa ciki na na yi, Allah sarki, shi kuma tasa kaddara kenan, ba zai tashi a tsakanin iyayensa ba. Da taimakon yaran kafin sallar magariba mun shirya gidan nan tsaf, yayin da muka yi wa gidan Bashir kat dan kai da fata. Anti ta kafe sai na ɗauke duk abin da yake nawa a cikin gidan. Haka kuwa aka yi, yara suka ringa jiddar ƙananan kaya sai murna suke yi wai mun canza gida. Kayan kicin ɗina tsaf, gas da ƙaramar freezer da muka zuba nama kaɗai aka bari dan su ne nasa, babbar mai ƙofa biyu.
Yaya Muslim ne ya bani ita da suka tashi daga gidansu na Lagos ya koma Rivers. Haka kayan amfani ko cokali anti bata bari ba, har da spices sai da ta tattare. Haka falo, kujeru da TV sai dining kaɗai ya tsira da su. Sai fa gadon ɗakin sa, dan na ɗaki na ma da kuɗi na na siya. Wanda ya saka min shi na cire na saka wa Farida da Amna a ɗakin su. Dan haka masu ɗaurin gado na gama haɗa sabon anti ta sa suka hau kwantonawa. Tace ba zai haɗa, suka ce ba zai haɗa a yau ba. Sai dai su kwance a yau din, gobe sai su dawo su haɗa. Har bayan sallar isha muna jigilar kaya daga tsohon gida zuwa sabo. Mun gama tattaro komai wanda zai saku a lokacin muka saka, ragowar muka baro gobe idan Allah ya kai mu sai a karasa. Na fito raka yaya Abubakar zai tafi masaukinsa daidai lokacin Bashir ya dawo. Tun daga waje ya fahimci aikar da aka yi wa gidan, dan ga wunduna nan hanhai babu labule ana hango ciki. Askwane ya shiga gidan kai tsaye ɗakin yaran ya leƙa, ya kuwa sa'a katakwayen gadajen su ya tarar, dan mun kwashe katifun saboda bacci. A zuwan gobe sai mu sake, a zuwan gobe su ma sai an ɗauko su. Cikin tsananin bala'i kamar zai yi aman wuta ya tunkaro inda muke. Ke kaɗai na ce ki tafi, ban ce ki ɗaukar mini yaro ko guda ɗaya ba, ya faɗa yana kallo na. Sai da na watsa masa wani banzan kallo kafin na ce wannan kuma kai kaɗan wallahi Bashir, sai dai na saki dai na saku, kuma kamar yadda ka ce na bar maka gidanka kafin gobe, gashi nan na bar maka, ka gani Allah bai hana ni inda zan zauna ba, amma maganar yara baka isa ba in bar maka yara na a hannunka ba. So sai rigima ta barke a tsakaninmu da shi, yana rantsuwar sai na bashi yaransa, ni ma ina rantsuwar ba zan bayar ba. Ya Abubakar ne ya katse mu da cewa ya ishe ku haka, wani irin shirme ne za ku zo kuna neman tarawa kanku mutane a titi, ga yara duk suna kallon ku akan abin da bai wuce ku zauna ku sasanta ba. Ke shiga gida ma'u za mu yi magana. Sai na juya ina cewa ka gaya masa ba zan bayar ba, idan ya takura kuma wallahi sai dai kotu ta raba mu. Na shigewa ta gida. A waje kuwa Asma'u na wucewa kafin ma Abubakar ya fara magana Bashir in ya katse shi da cewa ka gani cikin lallama ka gaya mata ta bani yara na, don wallahi ba zan bar mata su ba, ballantana ta koya musu ɗabi'ar raini da kafiya irin tata. Sai da Abubakar ya kare masa kallo kafin ya ja kwafa, ba ƙaramin danna zuciyarsa yayi ba kafin ya ce na ji za ta baka, amma ka yi haƙuri ka bar su a yau, na yi maka alƙawari gobe za a baka ƴaƴanka. Shiru Bashir yayi kamar mai tunani sai ya ce shikenan, amma wallahi gobe idan ba a bani ba sai an yi tashin hankali a gidan nan. Babu da wanda zaka yi tashin hankali Bashir, dan babu wanda yake da lokacin ka a yanzu, kuma ka yi a hankali, idan ba haka ba sai ka rubuta kanka a inda duk ihun da zaka yi ba zaka iya fitowa ba. Yana gama faɗa masa haka ya shige motarsa ya bar Bashir inda cizon yatsa. Bashir ko kusa bai yi nadamar abin da ya aikata ba, dan a ganin sa yayi irin abin nan da ya tauna tsakuwa dan aya ta da tsoro. A tunaninsa dole Asma'u za ta bi shi ta roƙe shi ya maida ita ɗakin ta. Shi kuma ya kudurce sai ya gama wana ta sarransa tukunna ta gane muhimmancinsa sannan zai mayar da ita. A lokacin ya san ta biyu ta yadda ko kara ya ajiye mata ba za ta iya tsallakawa ba. Bai damu da kwashe kayan da ta yi ba, sai ma guri da ya samu a falo ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya cikin kuɗin da ya yi niyyar biya musu umara, shi da ita ya yi odar sabon gadon da za a saka a ɗakin da ta cire nata da kuma labulaye kai har ma da kujerun canza su ne kawai za a yi. Idan ya so kayan kicin in Amiran ta zo sai ya siya, sai ta siyo da kanta, tunda shi bai san abin da take da buƙata ba. Ko da ya shiga ɗakin sa ma ya ga kaya a watse, bai wani damu ba, ya san duk cikin haushin sakin ne yasa ta yi haka. Sai kawai ya tattare sai ya watsa su akan gado, ya shige warsa toilet ya yi wanka kafin ya yi shirin bacci, ya zauna akan kujera da wayarsa a hannu. Cikinsa da ya yi ƙara ne ya tuna masa da yau fa bai ci komai ba, sai ya miƙe ya fito falo kai tsaye ya wuce dining. Sai dai kafin ma ya ƙarasa ya hango shi wayam daga teburi sai kujeru. Yar showglass ɗin kwanukan da ta ƙawata gurin ma an ɗauke, bare ya sa ran samun wani ɗan guntun abincin. Dole sai ya sa ya sake fitowa siyo abinci a waje. A ransa yana cewa dole yarinyar nan ta dawo a satin nan, dan ba zan iya sintirin zuwa siyan abinci ba. Yana gama ci ya shige ɗaki yayi kwanciyarsa abinsa. Asma'u ƙarfe 11 na dare ina zaune akan abin sallah tun bayan da na yi sallar isha'i ban tashi ba, gaba ɗaya hankali na yayi nisa da inda nake, nayi nutsu a cikin kogin tunanin abubuwa da suka faru da ni tun daga haɗuwata da Bashir har zuwa yau da na yanke alaƙar da take tsakaninmu. Da ya yanke alaƙar da take tsakaninmu. Tiryan tiryan komai ya ringa tawo min lokutan da suka kasance masu daɗi a cikin rayuwarmu da wanda suke akasin haka. Haɗuwar mu ta farko da Bashir wanda har muka ƙulla soyayya a tsakaninmu nake tunawa. Asma'u Abdullahi Tukur shine cikakken sunana. Babban mu Alhaji Abdullahi haifaffen Komo ne ta jihar Gombe. Yana da matan aure guda huɗu, Hajiya Babba da Hajiya Umar rana ɗaya aka saka musu lalle, sai Hajiya Anjim kafin ya auro gwaggon mu Maryam daga ƙarshe.
Ita gwaggonmu 'yar asalin Numan ce, kuma babanta shine limamin garin a lokacin. A yadda aka gaya mana, asali ba babban mu gwaggon za ta aura ba. Babba Sama'ila amininsa ne saurayinta, wanda har an saka musu rana cikin tsautsayi ranar da za a ɗaura auren ya gamu da mummunan hatsari akan hanyarsa ta zuwa Numan daga Yola, wanda ya yi sanadiyar taɓuwar lakarsa bayan taɓuwar lakar bayansa. Dalilin da yake kwance kenan har yau yana jinya. A lokacin su babbanmu sun riga mu isa garin. Sun riga sun isa garin. Bayan da aka samu wannan mummunan labarin, hankalin kowa ya tashi har aka watse daga taron ɗaurin aure. Sai da Baffa Ismail ya bar wasiya akan Baffa mai auri Maryam, dan ba zai yi zaton zai tashi ba. Haka kuwa aka yi, sai kawai gani sauran matansa suka yi ya zo da Maryam da suka je bikin amininsa a matsayin kishiyarsu. Babu kuma wacce ta yi jayayya ko tashin hankali, suka karɓe ta tamkar yar uwa. Zaman gidanmu zama gida ne mai tsafta tsakanin matan guda huɗu wanda suke kishi gurin kyautatawa mijinsu da ƙoƙarin ganin kowace ta zama ta gaban goshi ba ta hanyar cutar da 'yar uwarta ko tashin hankali ba. Allah ya azurta Alhaji Abdullahi ta kowane ɓangare domin ya masa arzikin dukiya, mata da kuma 'ya'ya, saboda sai da ya haifi yara 42, inda biyu suka mutu tun kafin a haife ni. Yanzu haka mu 40 ne cif muna raye, maza guda 24, mata guda 16. Mu takwas ne a ɗakin mu, maza uku, mata biyar. Zan iya cewa kusan ni ce mafi soyuwar 'ya a gurin mahaifina, ko dan ina da sunan mahaifiyarsa ne, amma dai kowa ya shaida ni ɗin 'yar gata ce ta gaske a gurinsa. Babban mu yayi matuƙar ƙoƙari gurin bamu tarbiyya tare da haɗa kanmu, dan ba mu san wani abu wai shi 'yan ubanci a gidanmu ba. Mun tashi tamkar tsintsiya, baka taɓa bambance 'yan wannan ɗaki dan kowa inda yake so yake warkata min shi. Duk da kasancewar Baffa bai yi boko ba, amma 'ya'yansa ya ba mu damar yin ilimi iya yadda kake so, kuma mata da mazan mu baya tsawwalawa. Duk da ana yi wa mata auren wuri a lokacin, sam shi babu ruwansa. Idan yayyan mu mata sun gama secondary school, yana ba su zaɓin aure ko makaranta, wanda kika ɗauka shi zaki. Dan tun duniya na kwance Baffa yake fitar da 'ya'yansa mata ƙasashen waje su yi karatu. Idan ma kuma kina karatun kika fitar da miji, duka zai yi miki auren ki ne duk a haka. Ni ce ta 27 a gidanmu. Maƙuƙwalisa shine lakabin da ake yi min a makaranta saboda yadda Allah ya yi ni da son gayu, abin ya haɗe min da irin kirar halittar da nake da ita. Don haka nake bawa gayu haƙƙinsa yadda ya kamata. Tun muna SS1 na ƙudurce a raina ni fa da na gama secondary school aure zan yi, duk wanda yadda nake da ƙoƙari sosai a makarantar. Ni dai kawai aure nake so. Abin da zai baku dariya shine ko saurayin bani da shi, dan bana kula su. Ni a lokacin ma duk wanda ya ce yana so na, to fa ya zama abokin gabata, har tsokana ta ƴan gidanmu suke yi. In dai kana so mu yi rigima da kai, to ka nuna wani ka ce saurayina ne. Ranar da muka fara haɗuwa da Bashir wata rana ce mun taso daga Islamiyya ta yamma, muna hanya wani da ake kira Ibba, saurayina ne dan layin mu da ya nace shi ala dole so na yake yi, mun taho a hanya kawai ya tare mu. Ibba girman Ingila ne, a can aka haife su, dan ba su fi shekara 5 da dawowa Najeriya ba, dan haka gaba ɗaya ɗabi'unsa na Turawa ne. Abin da yasa nake ƙara tsanarsa kenan. Muna tafi muna hirar mu, sai ganin sa kawai muka yi a gaban mu. Ya kalle ni yana murmushi tare da cewa, "Hey pretty, yau na kama ki, zaki gudu ba zaki gudu ba." Tsaki na ja masa na murguɗe baki kafin na kauce ina cewa, aikin banza, mutum kamar maye yayi ta bin mutane. Sai ka yi ta yi ai dan wahala. Nayi gaba abina, sai ji na yi caraf ya riko mini hannu, ban yi wata wata kuwa na kwashe shi da mari kafin na hau zazzaga masa ruwan bala'i ina zagin sa. Tsayuwar da yaya Abubakar din gidanmu da tawawar da yaya Abubakar din gidanmu da abokanansa su uku yasa na dakata ina hararar Ibba da yayi mutuwar tsaye yana kallo na. Yayan ne ya tambayi me ya faru, Alawiya ta yi caraf ta ce masa Ma'u ce ta mari Ibba saurayinta. Tun kafin ta gama na juya kanta da masifa ina cewa, ta ina ya zama saurayina? Wallahi karki sake haɗa da shi, ni ba saurayina ba ne ba. Kawai na saka kuka, sai kuma suka samun dariya dan yadda na yi abin sai ka rantse wani mugun abin aka jingina ni da shi. Ɗaya daga cikin abokan yayi Abubakar wanda ban san shi ba, cikin taushin murya ya ce mini, wa ya gaya miki mai kyau tana yin kuka? Rabu da shi, ba saurayinki ba ne ba, ki share hawayenki kin ji. Haka kawai na ji ya burge ni, na saka hannu na goge fuska ta tsaf kuwa fu na yi gaba na bar su suna ci gaba da yi min dariya. Ina jin yayi Abubakar na bawa Ibban haƙuri kafin ya taso su Alawiya a gaba suka biyo bayana. Ma'udan ja ma'urigima daga an ce mutum saurayinki kawai ki kama kuka, ke wai baki san kin girma ba ne ba. Bala ɗaya daga cikin abokanan nasu ya shiga tsokana ta tun kafin ma na rufe baki. Yaya Aliyu da tun da duk ya fi sauran abokanan su kirki ya tare shi da cewa, zaka fara ko Bala? Ma'u ƙyale shi, yi shigewar ki gida. Sai da na harari Bala na murguɗa masa baki kafin na shige, dan san bana son Balan nan saboda yana shan taba. Na sha ganin sa yana yi. Ban san me yasa su yayi ma suke kula shi ba. Da daddare muna zaune a falon Baffa muna hira yadda muka saba, nake bashi labarin abin da ya faru. Wani sabon abokin yayi Abubakar ne ya ce na daina kuka, amma su duk sai suka samu ni dariya. Na faɗa cikin shagubar da idan ina gaban Baffa na jina nake yi kamar wata 'yar jaririya, zuba tabara nake yi san raina. Inda aka yi sa'a goggo.
Inda aka yi sa'a babba gogo bata kusa, barantana ta make ni. Banda dai tsiwa irin ta mama na, ya zaki mari mutum kawai dan ya ce yana son ki? Ki kiyaye kar a sake, kuma gobe ku je har gida da su Alawi yake bawa Ibrahim din haƙuri. Kin ji ko babban ya faɗa? Sai da na marerece na ce to babba, ba zan kuma ba. Washe gari Alhamis kuwa, bayan mun taso boko da yamma babu Islamiyya, muka je har gidan su Iban na bashi haƙuri. Da yake yana da sauƙin kai, ya ce shi har ya manta ma. Mamansa sai nan take da ni, wai yarinya mai kyau da Hausar ta wata iri. Ta haɗo mana kayan daɗi muka tafi muna gulmarta, wai su alado da Turawa. Muna zuwa ƙofar gidanmu muka ci karo da siyaye Abubakar, yau ma suna zaune. Gaishe su muka yi, ina satar kallon na jiyan na da ya mai da hankali yana danna waya. So nake yi na ga ko zai yi min magana, amma har muka shige gida bai ko ɗago ya kalle mu ba. Baki na tunzura na yi wucewa ta ɗakin mu, ina jin su Alawiya suna cewa na zo na raba musu kayan da maman su Ibban ta ba mu. Nace ba na ci, ne kwanciya ta, ina jin haushi da ban san ko na menene ba. Da daddare yaya Aliyu ya ce na dafa musu indomi. Ina gamawa na juya a plus na bawa Khadija ta kai musu. Ina zaune a falo, Hajiya Umma sai ga ta, wai in je in ji yayi na kira na. Suna zaune a tsakar gida daga gefen inda aka yi kujeru na siminti da tebura. Su hudun dai kamar kullum, ga kular indomin a tsakiya an cinye da tas. Ya Aliyu ya kalle ni yana cewa wai Bashir ne ya ce bai yadda ke kika yi girkin nan ba, shine muka kira ki ki gaya masa da kanki. Wai daman yayi Bashir kai ne? Na faɗa da mamaki ina kallon wanda aka kira da Bashir din. Sai yanzu kuma na gane fuskar sa. Bashir din gidan baba mai mota ne, rabban da na gan shi har na manta tun da suka fara zuwa jami'a. Shi aka ce a Zaria aka bar shi, ban sake ganin sa ba kusan shekara 6 kenan. Daman Fainusa ta ce yayansu ya zama ɗan gayu, ashe da gaske take yi, na faɗa ina zama a gefen yayi Abubakar. Sai Bashir ya ɗago ya kalle ni yana murmushi ya ce da gaske har na kai ki gayu? Rufe fuska ta na yi da mayafi na irin na ji kunyar nan sosai, na ringa musu tambayoyi me yasa na daina ganin sa. Yace makaranta ce ta sa shi saboda nisa baya zuwa gida sai ƙarshen shekara. Duk sanda yake zuwa mu kuma ba ma nan mun yi tafiya. Haka nan na shantake sai da gogo ta aiko kira na sannan na tafi. Tun daga wannan ranar kusan kullum da daddare idan na dafa musu indomi zan je na zauna ina taya su hira, kuma duk saboda Bashir. Dan haka kawai nake jin ina son yin magana da shi. Haka kuwa a cikin gida bani da labari sai na Bashir yayi kaza, Bashir ya ce kaza. Ana haka muka fara shirin yin qualifying exam, daga ita za mu shiga SS3. Bashir ne yake taya ni karatu, yana ganar da ni inda na shige mini duhu. Wannan kusancin da muka ƙara samu ya saka shakuwa sosai a tsakaninmu. Dan idan na wuni ban gan shi ba hajina nake yi kamar bani da lafiya. Gashi lokacin sun fara service, dama a nan Gombe yake yin nasa. Ban farga cewa na yi nisa a soyayyar Bashir ba saboda ban san ma menene so san ba. Abu ɗaya da na yarda ya zama wani ɓangare na jikina. Haka ina bala'in jin haushin na gan shi yana magana da wata macen, kamar haka zan wuni ina kunci. Yaya Bilkisu ce ta fara haska mana cewa san Bashir nake yi. Nayi fita-fita na ce ƙarya ne, ni ba wani so, kawai dai Allah ne ya haɗa jinin mu. Amma a ƙasar raina ina jin dama hakan ta kasance ya ce yana so na, da na ji daɗi na kuwa. Mun shiga SS3 kamar an yi wa samari bishara da zuwa gurina, suka yi mini ca saboda yadda kyau na da surata suka sake bayyana sosai. Ban kuma canza hali ba, ina nan ina tatawa duk wanda ya ce yana so na rashin mutunci. A ƙasar raina kuma ina cike da damuwa da takaicin me yasa shi yaya Bashir ba zai ce yana so na ba. Sai wannan banzan balan ne ranar ya wani ce wai yana so na. Sai ka ce na yi masa kalar budurwar yan shaye-shaye. Muna second term aka fara registration na JAMB, duk su Alawiya sun yi kuwa. Ni ranar da za a kai su yi in zuwa na yi nace ban da lafiya. Washe gari da yamma siyaye sun shigo gida ake hira. Ina ji Bashir na tambayar ko kowa kwas ɗin da ya cike. Nayi banza da su. Sanda ya zo kaina har sai da Junaidiya ta taɓo ni, sai da na tura baki gaba sannan na ce ni ba zan yi ba. Kafe ni yayi da idanuwansa masu saka ni a wani irin yanayi da ban san na menene ba, ya ce me yasa ba za ki yi ba? Haka kawai na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Sai ya miƙe ya ce na biyo shi, muka fita can tsakar gida inda muke zama muna hira. Idansa a kaina na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsun hannuwana, ya ce mun me yasa ba za ki yi can ba? Ni babu komai. Ni babu komai, kawai bana son yi ne, na faɗa ba tare da na kalle shi ba. To aure kike so kenan? Sai da na ɗago da sauri na kalle shi, ganin ni yake kallo sai na ɗauke idanuwa na ina turo baki gaba na ce ni dai ban ce haka ba. To idan ba aure kike so ba me yasa ba za ki ci gaba da karatu ba, bayan ma ko saurayin baki da shi wa zaki aura ma? Hararar ƙasan ido na yi masa kafin na ce Allah zai kawo ni idan lokacin yayi, idan kuma yanzu ya kawo fa, ya faɗa cikin ƙasa da murya. Sai na ɗaga kai na kalle shi. Allah ya sa ya ce yana so na, na faɗa a raina. Tamkar kuwa Bashir ya ji me nace, sai ce waye idan kuma ni ne mijin naki fa ma'una zaki aure ni? Abinka da ƙwaila tsabar murna sai kawai na tashi na bar gurin da gudu, ina dariya ina jin sa, shi ma yana min dariya, abin da ba kasafai ya fiye yi ba.
Kan gado na hau na ringa tsalle ina ihun murna. Yaya Fati da ke kwance akan nata gadon ban sani ba ta tashi ta rufe ni da faɗin wani irin shirme ne zan zo in yi wa mutane tsalle a gado kamar wata yarinya. Sai na faɗa kanta ina tsallen murna ina cewa Yaya Fati ki bar ni na yi. Murna me kike yi ne ta tambaye ni bayan da ta ɗaga ni daga jikinta. Ba za ki gane ba Yaya Fati, kawai dai sai dai lokaci yayi. Tashi ne na shirya toilet na yau alwala, ina jinta tana cewa Allah ya shirye ni. Ni da na tayar na ringa jero sallallun godiya ga Allah da ya ce da Allah ya sa Bashir ya ce yana so na. Washe gari da kansa ya tasa ni a gaba muka je na registration na JAMB. Law na cika muka gama komai muka koma gida. A hankali soyayyar mu ta bayyana, kusan kowa ya san abin da yake tsakanina da Bashir. Da yawa gani suke yi kawai shirme na ne, haka shi ma a ɓangaren Bashir lokacin da ya gaya wa Aliyu halin da muke ciki sai ce masa yi, anya Bashir kana ganin abin nan mai yiwuwa ne, me yasa ka ce haka Aliyu? Bashir din ya tambaye shi sai ya ci gaba da cewa kawai gani ne kamar akwai tazara mai yawa a tsakaninmu da su ne. Ka ture abotar mu da Abubakar, wannan ba wani abu ba ne ba, amma ka fahimce ni, da wuya ka ga mace ta fito daga gidan attajiri ta aure na ƙasa da ita, sai dai shi namiji mai kuɗi ya auri ɗiyar talakawa. Sannan idan ka dubi irin mazajen da yaran gidan nan suke aura, babu ƙaramin mutum a ciki. Ita kanta ma a kalar da Allah ya yi mata Bashir ko a gidan talauci ta fito ba matar ƙaramin mutum mai fafutukar neman abin da zai rufa wa kansa asiri irin namu bace ba. Shiru Bashir yayi dan tabbas Aliyu yayi gaskiya, shi din ba dan kowa ba ne ba, babansa mai rufin asiri ne, kawai ma'aikacin gwamnati ne da yake dab da yin ritaya ma, kuma ba wani babba ba ne ba. Kusan yanzu shi ake saka ran ma ya zama jigo a cikin gidan nasu, tunda shine namiji babba, yayarsa ɗaya da ƙannansa guda biyar. Yanzu ne ma da ya gama makaranta yake bautar ƙasa kafin ya fara fafutukar neman aikin yi kuma. Amma tabbas yana son Asma'u, kuma ita ma ya yarda tana son sa. Ba kuma ya fatan a ce ya rasa ta. Haka ne Aliyu, ka taya ni da addu'a Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. To insha Allahu Allah ya sada mu da alkhairin mu, Aliyu ya faɗa. Wannan maganar da suka yi da Aliyu sai ta sa ya dan fara ja baya da Ma'u, musamman yadda yanzu a kullum ya je gidan sai ya tarar da zaratan samari ƴaƴan masu kumbar susa a manyan motoci sun zo gurin Ma'un. Duk da ba fitowa take yi ba, amma hakan sai yake sake ganin kamar wata rana za ta iya canza ra'ayi da zaɓi wani da ya fi shi, don haka sai baya baya da zuwa gidan. Da yake ita ma suna shirin fara SSCE sai bata damu ba, duk da dai in dai sun haɗu sai ta yi masa ƙorafin me yasa yanzu baya zuwa gidan sosai, sai ya ce mata aiki ne masa yawa, dan yanzu ya samu temporary aiki a wani kamfani yana zuwa. Cikin ɗan lokaci Ma'u suka gama jarabawar su, kamar kuma yadda Alhaji ya saba a shekarar ya kai su gaba ɗaya suka sauke farali. Tafiyar da suka yi kusan rabi da kwatan tsarabar da ta yi wata Bashir ce har da 'yan gidansu. Ran da suka dawo bata jira ya zo ba, ta haɗa akwati guda ta kai masa har gida. Ta yi sa'a ta same su gaba ɗaya 'yan gidan suna nan har da alhajin su, don haka bata zauna ba, suna gaisawa ta tafi. Bayan tafiyarsa su Fainusa suka buɗe akwatin suna zaro kayan ciki sosai. Mamaki ya kama su ganin uban tsarabar, sai da ta kasa haƙuri tana kallon sa tace, Bashir ni meye tsakaninka da yarinyar nan ne haka, irin wannan uwar tsaraba da ta kawo maka? Fainusa ce ta yi carab tare da cewa da soyayya suke yi, ina jin a Islamiyya ma Ma'un Bashir ake ce mata. Sai Bashir ya harare ta ya ce ke waye ya tambaye ki, tashi a nan ko na mamake ki wallahi. Ikon Allah, anya bata fi ƙarfin ka ba kuwa Bashir, kai da zaka ɗauko daidai da kai. Dama mace tana fin ƙarfin namiji ne na fi Alhaji Ahmad ya katse ta, sai ta girgiza kai tana cewa gani ne Alhaji, idan ka kalle mu ka duba gidan da ta fito, kar a ce son zuciya ne yasa ya nemi aurenta. To ai Annabi ma ya ce ana auren mace da asali da kuma dukiyarta, kin ga in hakan yayi ma ba laifi ba ne ba, ballantana na san ma ba hakan ba ne ba. Idan matarsa ce sai kiga Allah ya kulla abin, ki masa fatan alkhairi kawai, cewar Alhaji Ahmadu. Haka ne, Allah ya tabbatar da alkhairi. To ai Asma'u yarinyar kirki ce. Daga haka suka ci gaba da yan hirarrakin su. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.